Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Zauren Wakilci. Zauren Wakilci dai shiri ne da ke bitar harkokin da suka shafi wakilcin al'umma, kama daga ƙananan hukumomi da jihohi da kuma tarayya baki ɗaya. Sunana Al'amin Ciroma. A yau kuma kamar kullum zauren namu ya samu bakoncin Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, wanda ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma ba bako ba ne a musamman ma a wannan zaure na wakilci. Malam Magayaki, barka da shiga wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi GM, barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
To masu kallo, a yau za mu ɗan tattauna da shi akan bitar abubuwan da suka faru game da zaɓukan ƙananan hukumomi da ake gudanarwa musamman a sassa daban-daban na Najeriya. Alhaji Magayaki, tun gabanin lokacin da aka ba ƙananan hukumomi musamman ma cin gashin kansu, mutane da dama na ganin cewa watakila komai ya lafa, tsugunnen ta ƙare. Ana ganin cewa an cimma gaci kuma da yardar Allah dimokuraɗiyya ta hau seti saboda ƙananan hukumomi suke kusa da al'umma. To yanzu gashi ana gudanar da zaɓuka, wasu jihohin an yi, wasu suna tafe. Me za ka fara cewa game da zaɓukan da ake yi?
To, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
To, Alhaji Al'amin, ai ba zaɓe ake yi.
To.
A in ka ce ana zaɓuɓɓuka, shi abin da ake nufi da zaɓe, a ban mutane su hito, a bar kowane fati ya hito ya baje kolin shi, ya hiddo 'yan takara, al'umma su hito, kowa ya zaɓi abin da yake buƙata ba tare da ƙwange ba ko tare da wani son zuciya ko wani abu. Kuma ya zama na wanda ya ci zaɓe a ɗauki zaɓen shi da ya ci a bashi, shi ne zaɓuɓɓuka. So in ka ce zaɓe, za ta musu kamar kana nuna mana cewa ana yin wani sahihancin zaɓe. So kuma magana ƙananan hukumomin nan, babu wata jiha ko ta wani APC ko ta wani PDP ko ta wani APGA ko duk wata jiha wadda ke mulki a jiharta, in ma APC ce, in ma PDP ce, in ma NNPP ce, ko ma wani fati ne, in ma APGA ne, nan dai wannan fati nasu su suke shirya ma kansu zaɓe tsakaninsu da hukumar su ta zaɓe ta jiha su, wadda su suka yi ta, su suka yi shugabannin da ke cikinta, su suka gaya musu yadda za su yi su yi abin su, su gama, su dawo su ce sun gama zaɓe, sun ci zaɓuɓɓukan su, sun tafi. Shine kawai abin da suke, amma ba zaɓe ake yi ba.
To amma a iya kallon duka abin da aka yi a ce ba zaɓe aka yi ba?
Yes, wani zaɓe? Yanzu misali, bari in baka misali. Yanzu kamar abin da ya faru Kaduna, kai yanzu tsakaninka ga Allah, ai kai kanka ka tambayi kanka, kai kanka, halin da al'umma suke cikin ƙasa, a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya, da halin da wannan gwamnatin ta saka al'umma a ciki na talauci, na fitintunu iri-iri, na yunwa, talauci, rashin ilimi, ga abubuwa nan babu daɗi tun da ta zo wannan gwamnatin kusan shekara 2 ba daɗi, har kai tunanin cewa yanzu za a zo a baje koli a ce an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, a ce dukkan ƙananan hukumomi 23, a ce da ciyamomi da kansiloli, a ce dukkan su APC ta ci wannan zaɓen. Ai kai kanka ka sa alama question mark a cikin wannan al'amari. Wani daɗi ɗan Najeriya yake ji wa gwamnatin APC wanda har zai koma je ya zaɓe ta?
To amma ai gani nake yadda APC take yaƙin neman zaɓe, haka sauran jam'iyyu ma suke da damar su fito su yaƙin Wataƙila ba ka tunanin su sauran jam'iyyun wataƙila sun ɗan samu tangarɗa ne a tsakanin su har hakan ta faru?
Ai ba magana ya Wani irin tangarɗa?
Ai ba magana, ai yanzu magana da muke ba magana yaƙin neman zaɓe muke yi ba. Ai inda zaɓen za a yi sahihin zaɓe, shine kowa zai hita yaƙin neman zaɓe don ya ci zaɓe.
Haka ne.
Ni abin da kullum muke faɗa, inda gaske gwamnatin tarayya take yi cewa tana son ta maido ma ƙananan hukumomi damammakinsu, ka gane, inda gaske take tana son ta maido ma ƙananan hukumomi damammakinsu, shine idan har ta anshi ta kashe wannan joint account na jihohi, ta ringa ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu directly ba tare da sun biyo ta hannun gwamnoni ba. To kamar yadda take da niyya na kafa hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomin Najeriya, to in Allah ya taimaka ta kafa hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi kamar yadda National INEC take, in ta kafa da wannan hukuma Mai zaman kanta, wadda control ɗinta is under federal government ne, babu ruwan gwamnoni, babu ruwan jihohi, kowa wanda ke da ra'ayi ya hito ya je, ita za ta sai da form, ya sai form, yana ka fahimta, ya sai form.
Zaman kanta.
In ya sai form, ya cika duk ka'idojin da ya kamata, in ya cancanta, ita wannan hukuma mai zaman kanta ta gwamnatin tarayya ta under ƙananan hukumomi ta ba shi dama ya zo ya takara, kowa ya fito zaɓi abin da yake so. To idan gwamnatin tarayya ta yi wannan, to ina mai tabbatar maka, to daga nan ne za mu gano cewa da gaske ne wannan gwamnati tana ƙoƙarin yadda ake ta kuka akan al'amuran ƙananan hukumomi, yadda suka dagule, yadda suka lalace, yadda su ne suka kawo silan matsaloli da dama a cikin ƙasar Najeriya. To muna ganin in ta biyo na hanya, kila ta biyo hanya wadda muke ganin cikin yadda Allah kila za a iya samu wani canji ko a samu wani gyara. Ai misali, na baka misali a baya, na ce maka mu ɗauko misalin zaɓen da aka yi Kaduna. Ai ko hankali ya ɗauka misali, ai ba zai yi ba ai zaɓe a ce ba wanda ya ci zaɓe ko kujerar kansila guda ɗaya, har ƙara ƙara, har ƙara ƙara wanda aka yi a Jigawa.
a ce
Shi na ga kamar su sun ɗan yi ɗan rahama rahama, sun ɗan ba da ko kansiloli guda biyu ne a wani A wasu jam'iyyu guda biyu.
wata jam'iyya. To amma Magayaki, kar ka manta, wanda aka yi ma ba daidai ba zai fito ya yi bayani ko kuma ma ya tafi kotu. To amma mutumin da ya shiru kenan, ai ya amince, ya yarda cewa ya sha kaye ne ai.
Alhaji Alamin, ai akwai abin da za ka iya yi wanda ka san in kai zai tasiri, akwai abin da ka san in kai za ka ɓata ma kanka lokaci ne kawai, ba bai da wani yin shi ma bai da wani amfani. Ka fahimta? Abin nan ba wannan akan wannan al'amarin ba mu zaɓi ba mu ce APC ba, dukka haka suke. Haka Bauchi ta zaɓenta ta ce APDP duka ta cinye, you understand? Haka Kogi ta yi nata ta ce APC duka ta cinye. Haka Kaduna ta yi nata, ko wani jiha. Yanzu ba ga wani za a yi a Kano ba? To ka saurara ka ji, ka gani, banda NNPP akwai wani jihar da akwai wani fatin da zai ci zaɓen? Duk haka ake, waɗannan gwamnoni haka suke. Kuma yanzu misali kamar Kano, kamar jihar Kano, ka ga wanda aka taho da za a sai da fom, sai aka ce ɗan takarar ciyama za a sai da mai fom naira miliyan 10, ɗan takarar kansila za a sai da mai fom naira miliyan 5. To saboda Allah, Alhaji Alamin, ina ci na zo takarar ciyama, ka sai da min fom naira miliyan 10, ko ka zo takarar kansila an sai da maka fom naira miliyan 5, ka gaya min tun daga farko wani tanaji ne gwamnati ta yi maka wanda za ka shiga cikin ofis ɗinka kai adalci don ka taimaki ƙaramar hukumarka?
To ai akalla ka zama mai wakiltar su ai.
Ba magana wakilta muke yi ba. Magana da muke yi a nan shine ai yanzu ba yanzu kamar like yadda maganganu suka ringa tahowa, abin da to ba za mu iya tabbatarwa ba, amma akwai ƙanshin magana na cewa shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ikirari ya ce kuɗin shi ya kashe. Ka gane ko? Wanda kulliyomin abinda mu muke kira ko muke ƙoƙari mu kawar a Najeriya na farko shine siyasar kuɗi. Because duk wannan halin da muke shiga wani kan harka wannan demokaradiyya, babu abin da yake lalata mamu demokaradiyya illa siyasar.
illa siyasar To ai shi shugaba Tinubu abin da yake misali ya kawo da ake masa yar manuniya akan watakila yana da wasu waɗanda ake rufe ƙofa da su, waɗanda ake kira misali masu hana ruwa gudu, waɗanda ake kira cabals. Ya ce shi bai da cabal. Kuma mutumin da ya tsaya da kai da fata ba dare ba rana, 'yan kuɗaɗensa don ya amfani da su a ɗan zuba mai a mota, a ɗan je nan a sha lemu,
a ɗan ba da taliya can, a ɗan yi sauran.
A'a, ai abin da ya faɗa ke. To ai maganar da yake yi ba cewa ya
Wai mu ida mashi.
Wai ba ɗauko kuɗin zunzurutu ya zuba ba misali. Yana ba da amsa ne ga waɗanda ke tunanin watakila akwai yana da 'yan cabals ɗin da muka yi magana. To shi ya sanya ya kawo wannan misali. To amma wanda maganar nan da muke yi, watakila ka'ida ce, ka san kowace jiha tana da turbarta, tana da tattalin arzikinta. Kamar jihar Kano, in banda Lagos ba jihar da ta kai Kano samun Kuɗaɗen shiga.
samun kuɗaɗen shiga.
To misali idan aka sai da fom ɗin chairman na local government a Kaduna a miliyan 1.500, aka sai da ma kansila misali 200 ko 300, kaga ba za a gani idan ba Kano, a Kano gwamnati ta ce a sa miliyan 20, an san Kano tana da damar yin haka.
Miye da mata?
Damar ta ita ce cibiya ce ta kasuwanci, kuma cibiya ce tana da hanyoyi da yawa na samun kuɗaɗen shiga.
Mu duk ba magana samun kuɗaɗen shiga muke yi ba. Mun yadda Kano tana da hanyar samun kuɗaɗen shiga, amma abin da muke magana a kai, ya kamata mu gyara saiti na al'amuran demokaradiyya ta Najeriya. Duk wani abu wanda idan za a zaɓo mutum, duk wani abin da zai kawo wani gibi na yadda maganar kuɗi zai shigo a cycle ɗin, shi muke so a hidda a gefe. Mu koma still a Kano ɗin. Zan yi takarar ciyaman, ka sai da mun fom naira miliyan 10. Kila magana da nake, kila ban da miliyan 10 da zan sai fom ɗin nan. Ina fata ka fahimta. Maybe possibly kila ba shi zan je in ci wannan kuɗin. Ina fata ka fahimta. Ko kuma kila zan yanki Niger Pool in ɗauki wani ƙaddara ta in sayar in je in sai wannan fom ɗin.
Haka ne.
Ina fata ka fahimta. Saboda haka daga sadda na zo Allah ya bani nasara na ci wannan kujera ta ciyaman na ƙaramar hukuma, farko in bashi na ci wannan kuɗin naira miliyan 10, Dole in biya su.
Dole ka biya su. Haka ne.
Da kuɗin aljihuna zan biya? Kuɗin ƙaramar hukuma zan yi ba. Ina fata Kai tsaye.
Kai tsaye.
Ai dama da na je na ci bashin, ai dama da in nemi ƙaramar hukuma na ci bashin. Amma misali an zo an ce na zan yi takarar ciyaman na ƙaramar hukuma, an saida min fom naira 500,000 misali, ko miliyan 1 misali, wanda ma shi kanshi muna kallon miliyan 1 ma yayi yawa, amma mu kai ta misali a miliyan 1. Kila ina da hanyar miliyan 1, kuma ko da bashi na ciwo misali na sai fom na naira miliyan 1 na samu ciyaman na ƙaramar hukuma, a cikin kuɗin da za a ba ƙaramar hukuma in na cire naira miliyan 1, misali ne nake baka, ko 500,000 na biya bashin wannan fom ɗin, ban gurgunta arzikin ƙaramar hukumar nan ba. Zan a ce na kwashe naira miliyan 10 da kuɗaɗen da na kashe na kamfen. Ka gane ko? Because duk yawancin 'yan takarkarin nan kowa gurin shi abin da ya kashe ya sai fom, abin da ya hidimar zaɓe, duka target ɗin bai wuce mutum yana ƙoƙarin ya kai ga wannan kujerar ba. Kamin komai.
Tunanin shi ya za a yi mai da abin da ya kashe.
Eh to, ai yana da albashi da wasu allowance allowance wanda zai iya a hankali dai a biya basussuka.
Ai da Allah ya sa da Allah ya sa shugabanninmu suna amfani da albashinsu da allowances ɗinsu a nan suka tsaya, ai da mun wuce inda muke yanzu.
Haka ne.
A jalami da yanzu mun wuce inda muke. Kuma ka gaya mani, tun da kake, gaya mani wani ɗan siyasa a Najeriya wanda ka taɓa jin yau gashi yana ikirarin in ya kai ga kujera ka je na takama da albashin shi ko allowances ɗin shi.
Akwai su.
Su wane ne su?
Eh to, ai ka san idan ana irin wannan magana ba za a yi jam'u duka ba.
A to, ai na ce gaya mani wane ne.
Akwai su kaɗan waɗanda ba za a rasa ba.
waɗanda dai Wanda dai zaka ji wanda zaka ji cewa wai shi yana ikirari yana son ya kai gaci ga kujera, ba abin da yake kallowa sai magana albashin shi da allowances ɗin shi. Duk ba ta shi suke yi ba.
To yanzu Magayaki, ga yanda ka fassaro abubuwan da ke tafiya, kowanne na bugun juna.
Haka.
Wai shin idan zan tambaye ka a matsayinka na ɗan siyasa ko mai fashin baki kan al'amura, wai ta ina gizo ke saƙa?
To, kamar yaya?
A yanda abubuwan ke suka damalmale ta ko'ina, in ka kalli misali kamar yadda ka kawo batun ma hukumar zaɓe ta jihohi, batun kuma yanayin sayan fom, batun kuma gundarin ma yanda ake tsayawa a yi zaɓen.
To.
To, abubuwa ne suka taho ta ko'ina, to ta ina gizo?
wallahi Wallahi bari in gaya maka wani abu. Babban matsalar mu kawai bad leadership. Na farko kenan. Na biyu, wata irin halitta, to ba mu cewa astagfirullah, ba mu cewa wata irin halitta. Mu da 'yan Najeriya, Allah ya halicce mu, amma sai muka zamanto mu kusan majority ɗinmu son zuciya ya yi mana yawa. So shi yasa kamar yadda kake faɗa, ko ina ƙasar ta da malmale ta lalace, ba ga talaka ba, ba ga attajiri ba, ba ga shugabanni ba, ga kowa.
To yo ina ruwan talaka a ciki?
Har yana da ruwa. Ina gaya ma gaskiya. Wannan matsalolin da muke fama da su a Najeriya, kowa yana da contribution da ya ba da, kowa na da gudunmuwar da ya ba da na lalacewar ƙasar Najeriya. Ka gane abin da ke ne? Yanzu misali, ba yanzu muke ba, yanzu kafin mu fara program ɗin nan ba muka ga issue ne, yanzu muna magana da kai, wani bawa Allah gashi nan bisa kujera wheelchair, wasu sun zo sun sa gorori sun ta bugun shi sun kashe shi. Wanda sun kashe shi attajirai ne, masu mulki ne? To in ka je ka bibiya bincike ba da za ka kila talakawa ne.
Da ana zargin kawai wasu 'yan unguwa ne haka.
To ka gaya mani, a wannan ƙasai ina za mu sa kanmu in muna yaƙi da shugabanni, inda shugabanni muke yaƙi, misali muna neman yadda ƙasa za ta gyaru, to shugabanni na can na hidimarsu, talaka na nan na ɓanna a ƙasa. Ka gaya mata ina ƙasa za ta gyaru? Saboda haka ni abin da nake faɗa kuma abin da kullum nake cewa, na yadda wallahi tallahi ba mu da shugabanni a Najeriya. Wannan na faɗa kuma na ƙara faɗa. Amma tsakani ga Allah, ba shugabanni ne kaɗai za su gyara mana ƙasar Najeriya ba. Yanzu bari in baka wani misali. Ai program muke na Zauren Wakilci. Zan baka misali da wani abu da ya faru a ƙarƙashin wani memba na jiha ta jihar Katsina, memba na Jibiya Kaita. Akwai wani wanda ya fito, wani sa'in Kaita, wanda ya zo shi ma yanzu yana neman kujerar House of Reps against 2027.
Na 2027.
So kaga menene Bahaushe ke cewa, mai kwamrin ido da wuri yake Fara kuka.
Eh, da wuri yake fara kuka.
To yana ta dai yan abubuwan shi na kai ziyarori na yadda zai gwada kanshi da irin Interest ɗin shi da yake da shi da kuma waɗanda suka hito suka nuna cewa suna ganin ya cancanta ya hito ya nema. So ya shi ɗan Kaita ne. So ya je Jibiya, irin ziyarori na da mutane Tuntuɓa haka da neman goyon baya.
Na tuntuɓa haka.
Shi ya gama ya hito da sauransu. Sai wani yaro sai ya yi wani clip na bidiyo. Shi ina jin yaron wancan present member wanda ke kai yanzu.
wanda ke kan kujera.
Alhaji Alamin, idan ka ji irin maganganun da wannan yaro yake yi, wallahi abin ka fashe da kuka ne. Irin yadda yake faɗin kalamai na ta'addanci, kalamai na ta'addanci, ka gane, against wancan ɗan takarar.
Eh, wancan mai neman
Akan against wancan mai nema. In ya ƙara shigowa Jibiya, yana da 'yan ta'adda ire-iren shi wajen sun kai su 70, yana mai tabbatar mashi cewa sai dai a ɗauki wani ba shi ba. Ka gane ko? Maganganu na ta'addanci na
Kana nufin yana magana a madadin kenan mai gidansa wancan wanda ke kan kujera. To ka Yawa, to ka san irin wannan, Magayaki, wani fa zai niƙi gari, zai dasa kamara ya magana da yawunka ba da saninka ba.
Abinda abin ke nuna kenan.
Hakan na faruwa.
Tana faruwa, mun yadda zaka ji, mun yadda haka na faruwa. Amma abin da nake so in yi kira ga 'yan siyasar mu, saboda mu gyara ita ainihin siyasa.
Haka ne.
Duk ai idan ya kafa kyamara ya yi magana irin wannan, ina mai tabbatar maka cewa in dai wannan abu ta yawa a social media, kai da yi domin ka za ka gani.
Eh, haka ne.
Ka gane ko? Kai da ya yi domin ka za ka gani. Saboda haka ya kamata idan ya ga abun, Na farko dai ya hito ya barranta kanshi daga wannan maganganu.
Ya maza maza. da wannan
Na biyu, ya ja mai kunne cewa Kar ya ƙara yin wannan abin da miyan shi da sunan shi.
kai ya ƙara.
Amma idan irin wannan abin ya faru, ka ja baki ka yi shiru, baka hito ka barranta kanka daga wannan al'amarin ba, kaga za ta mis kana goyon bayan abin ke.
To wataƙila bai gani ba.
Hajji Alamin, abin da ni nake so mu gane ko mu fahimta, ina so duk na kawo irin waɗannan references ɗin ne saboda irin fahimci Halin da ake ciki da ƙalubalen da ke tattare da mu da irin abubuwan da suke yi mana ciwo.
mu fahimci halin da ake ciki.
Ka gane ko? Ni tsakanina ga Allah, akwai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa a siyasa, a rayuwar nan, waɗanda abubuwan nan na matuƙa yi mana ciwo. Ka gane ko? Wanda kuma ta irin waɗannan wuraren ne ta kafafen za ka hito ka hidda abin da ke cikin zukatanka, duniya ta sani, waɗanda za su ba da shawarwari da waɗanda za su iya fahimtar ka na irin maganganun da kake yi su fahimce ka, da waɗanda kuma za su iya ganin irin waɗannan ɓannonin in suna da iko su hana kuma su aikatar hanawa. So shine amfanin mu hito mu ringa faɗar ire-iren waɗannan abubuwan da suke damu.
Don a yi ma mutane manuniya.
Da ai ma mutane manuniya.
To, Magayaki, waɗannan abubuwan da duk suke faruwa, a iya cewa wa manuniya ne kamar na irin zaɓukan da za su iya zuwa a nan da shekaru 3 masu zuwa?
Yes, ai yanzu misali, kamar yanzu magana da na gama yi maka, ai dama duk muna nuna wannan manuniya saboda mu fargar da matasa akan zaɓuɓɓukan da ke tahi. Kada kuma sai mun ce mun ƙara zaɓo wa kanmu wata fitina, kuma mu dawo mu zanna muna tsogun gumi, muna sannan mu ringa tunani, muna yin al'amuran muna da na sani akan abubuwan da suke faruwa. Ina fata ka fahimta. So ka gane cewa kamar yadda na gaya maka, na ce maka kowa yana da contribution a ƙasar nan na lalacewar al'amura. Ba shugabanni ba, ba sarakuna ba, ka gane ko, ba 'yan kasuwa ba, ba attajirai ba, talakawa ba.
Har da iyaye ma.
Yes.
Musamman wannan maganar da kai na wannan matashin.
Yes. Yanzu misali bari in baka rafa, yanzu bari in gaya maka. An mai haƙuri, bari in ɗauko maganar iyayen mu sarakuna. Wani abu da kullum in na kwanta abun sai ya ringa ɗaure man kai, yana bani mamaki. Ni abin da na ɗauka, sarakunanmu waɗancan na da, sarakunanmu na da, Idan ka ga sun ɗauko rawani sun ɗaura maka bisa kai, to ka tabbata akwai wasu al'amurra na jajircewa waɗanda ka yi, akwai wasu legacies da ka bari waɗanda ko ka riƙe wani muƙami, ka yi abin a zo a gani, an jinjina maka, ko kuma ka bauta ma ƙasa yadda ya kamata, kuma wannan bautar da ka yi ma ƙasa al'umma sun amfane ka, ko kuma ka bauta ma jiharka, wannan bautar da kai ma jiharka al'umma sun amfane ka. Ina fata ka fahimta. Wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa kai gwarzo ne, kai namijin duniya ne. To daga nan sai ka ga a sarkin garinku ko hakimin garinku ko dagacin garinku, saboda irin wannan rawa da ka taka, ya sha'awanci cewa ya kamata ya zo ya 'yanta ka, ya zo ya samu wata sarauta ya baka Bisa cancanta.
Ya baka bisa cancanta.
To amma yanzu abin mamaki, da ka samu mukami ko na siyasa, ko ka ci zaɓe, ko ka samu mukami ko wani abu, walau ka yi abin a zo a gani, walau ba ka yi abin a zo a gani ba, haka kawai sai kawai ka ga sarki ya kira ka, ya kama kanka, ya raɗa maka rawani. Me yake damun sarakunanmu?
To wataƙila zaburarwa ce.
Zaburarwa ta ina?
Watakila idan aka naɗa maka rawani.
Nawa aka naɗa mawa baya? Mi aka zaburar da su? Mi suka yi mana? Mi suka yi mana? Ka gane ko? Shi yasa kullum nake gaya maka cewa wallahi tallahi idan muna so mu gyara ƙasarmu, kamar yadda na gaya maka, dukkanmu kowa yana da contribution na hanyoyin lalata wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba shugabanni ba, ba sarakuna ba, ba talakawa ba, everybody. Yanzu misali, kamar yadda clip ya ta yawo na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, har ya faɗa, ya ce amume ca, kuma ya faɗa, ya faɗa, ya ce kowa yana da hannu a cikin ta'addancin da ake yi. Akwai sarakuna, akwai talaka, akwai wa ya talasawa, ka gane ka, you understand? So saboda haka wallahi tallahi, ko muna so ko mu yadda ko kar mu yadda, in muna so mu gyara ƙasarmu Najeriya, mu dukkanmu Mu dukkanmu sai mun haɗu, mun ba da gudunmuwa, mun tsaya mun kalli, kowa ya tsaya ya kalli, mu talaka mu kalli matsalolinmu, attajirai su kalli matsalolinsu, shugabanni su kalli matsalolinsu, Sarakuna su kalli matsalolinsu, 'yan siyasa su kalli matsalolinsu.
Za mu haɗu. Sarakuna. Siyasa.
To duk inda za a yi ma juna adalci, kowa ya kalli matsalolinsa, a adjustment, a rage, ko da ba mu ce ai a ce wai yau abu ya faru a bashi completely yana da wahala, amma cikin matsalolin kashi 100 mu yanke kashi 50 mu rarrage su.
To Allah ya sa a dace.
Amin ya hayya.
To masu kallo, duka duka dai a nan shirin namu zai dasa aya. Kamar yadda aka jiyo babban bakon namu Alhaji Abubakar Lawal Magayaki ya mana wannan bayanan, da fatan za a tara a mako na gaba. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku da jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai da hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa mu tara a mako na gaba.